Ta'akhuri. An gane ko? Malam ce la yajuzu ilzamul mushtari, baya halatta ka lazamta ma wanda zai saye inda al'aqadi, a inda aka kulla wannan cinikin, bai halatta ka lazamta mai, an gane ko, a inda an ka ciniki, aw fi ma ba'd, ko kuma bayan inda an ka cinikin, nan inda an ka ciniki, ko kuma a bayan kun tashi kun koma wani wuri, ka lazamta mai daf'u bara mablagun za'id, watan abin da kun kai alkawari ka ce sai ya ƙara bayan kuma kun yi alkawari. Misali, ka ce duk wata zai ba da wannan abin cikin wata ɗaya, kuma sai ka ce duk sati zai ba da ₦10,000. To bai halatta ka lazimta mai ba da 15,000 ba bayan kun bar wannan wurin da an kai wannan alkawari. An gane ko? Sai da manto a cikin wannan ko yarda kidan ko wancan lokaci ka ce zai ba 10,000 don a kwaɗaita mai abin, yanzu kuma kun tashi kun ɗaga, bayan ya amince zai ka ce to lalle dole sai ka ba da 15,000. To wannan an shigo da wani babe na khiyana, yaudara ko, wanda musulunci baya so haka. Alƙawalin da aka yi da kai a inda aka ƙulla ciniki, to ya kuma zama nan ne nan abin nan za a cika. An gane ko? Shi ne ma ya ce bai halatta ka cilasta mai ba da ƙari alamar tafaƙa alaihi, akan abin da suka yi ittifaƙi akan shi, inda al'aqadi, a lokacin da suka ƙulla ciniki, fi hali ta'akhurihi, wai saboda an samu jinkiri, wataƙila kun yi ɗiminan bayan sallar magariba, sai zaman to gobe ya kama kuɗin, sai ka ce a'a, lalle tun da ka kai ka yi jinkiri har an kai yau, to ba za a amsa ₦10,000 ba, abinda za ka bani dole sai ka bani ₦15,000. To wannan bai halatta a wannan ban jimalan. An gane ko? An daf'il aqsadi, wato a canza dangane da tunkuɗa ko ba da abin da an kai na alƙawali na a yayyanke ko kuma karkasawa. Li'anna zalika riban, malam ce domin wannan riba ce, muharramun, kuma wadda aka haramta. Allah da manzo sun haramta riba. Za ka dole ne abin da aka yi alkawali na abin da zai baka, in sati ne, in bayan kwana ɗaya ne, in bayan kwana biyu ne, to shi ne zai ci da baka. Abu na uku, sharaɗi na uku, malam ya ce ya harimu alal mushtari almali'u almumaqalatu fi sadadi ma halla min al-aqsadi. Yace an haramta ma almushtari, wanda ya sayi, an haramta masa wanda ya sayi, almali'u, wanda yake mawadaci, mai arziki, mai kuɗi, an haramta masa almumaqalatu, matsolanci. Me matsala? Shine ana biyar ka bashi, kana da ikon biya kuma ka ƙi biyan bashi. An gane ko? Shine manzo Allah ya ce matsallul gani zulmun, matsolancin mawadaci zalunci ne. Ana biyar ka abu kuma kana da ikon biyansa, kana da halin biyansa, ka ƙi biyansa, manzo Allah ya ce wannan zalunci ne. A wata ruwaya manzo Allah ya ce kuma wannan yana halatta a ci mutuncinsa, a ci ainihin watan zarafinsa. Duk wanda ya ɗauki bashi, yana da abin da zai biyan bashi, kuma ya ƙi biyan mai haƙƙin da ke biyarsa bashi, to wannan manzon Allah ya ce yana halatta a ci mutuncinsa. Ya hillu irduhu, yana halatta a ci mutuncinsa. An gane ko? To nan sai ma ce bai halatta ga wanda aka yi wannan alƙawari da shi ba, kuma yana da hali, ya ƙi biyan haƙƙin wanda ya ɗauki alƙawari cewa zai riƙa bashi. Ka ɗauki alƙawari duk sati za ka ba da ₦50,000, lokaci ya zo kana da hali, kana da sarari, amma kuma ka ƙi biya, to wannan haramun ne, zalunci ne. Kuma musulunci ya haramta zalunci. Allah karan kansa ya haramta ma kansa zalunci, kamar yadda ya tabbata a hadisul qudsi yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman. Allah ya ce na sanya shi kuma ya zamo abin haramtawa tsakaninku. A ƙarshe Allah ya ce kada ku yi zalunci. Ashe kana da haƙƙi, ana biyar ka bashi, kuma kana da ikon biyan wannan bashin, ka biyan sa, To wannan zalunci ne, in ji manzon Allah. Da haka malam ce baya haramta, baya halatta, ya haramta ga mai saye wanda yake mawadaci ya yi matsolanci, ya ƙi biyan bashi, fi sadadi ma halla, na ƙoƙarin toshe abin da ya tabbata ko abin da ya sauka gare shi, min al-aqsadi, na wannan kashe-kashen da aka yi. An karkasa abin da za ka biya ko wani wata ko wani sati, to bai halatta idan lokaci ya zo ka ce baka basuwa, muddin akwai hali, akwai sarari. Amma kuma in babu, an bincika babu, to fa nadratun ila maisara, ko haka Allah ya ce, in dai an samu babu dama. Wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Idan ya kasance ma'abuci tsanani ne, baya da abin, kuma kana biyar sa bashi, to sai Allah ya ce ka jinkirta mai zuwa lokacin da ya samu sauƙi. A hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi yabo, ya jinjina ma mutumin da yake mai sauƙi ne lokacin ba da bashi, mai sauƙi ne lokacin karɓar bashi. Idan ya zo ya tarar da wanda ke biyan bashi, shi ke biyan bashi baya da hali, ina sauwaƙa masa. Manzon Allah ya yi yabo ga wanda yake da wannan ɗabi'a. Tana cikin ɗabi'o'in mutanen kirki. Dan kana biyan mutum, ka tabbatar da baya da hali, ka ɗaga masa lokacin da yake da sauƙi. Suna cikin ɗabi'o'in manzon Allah, suna cikin ɗabi'o'i da manzon Allah yake koya masa habbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ka zama mai cin zarafi ko mai cin mutunci lokacin da kake biyan wani haƙƙi kuma ka tabbatar da baya da abin. Amma in yana da abin, yana da hali, yana da sarari, da kuma wannan babu laifi a ci mutuncinsa, in ji manzon Allah, don ya ba da haƙƙin da ake biyansa. Sai ma ya ce sharaɗi na uku, na huɗu: la haqqa lil ba'i'i fil ihtifazi bi mulkiyati al mubi'i ba'da al bay'. Babu wani haƙƙi ga wanda ya sai suwa ya ce dole sai ya kiyaye mallakar wannan abin da ya bayar, ya ce dole sai ya kula da wannan abin da ya bayar bashi, har yanzu yana ƙoƙarin kulawa ce. In mashin ne ya baka bashi, a ce dole sai ya sama ido, ina kake zuwa, wani aiki kake yi, kana mai lodi, kana mai kaza. A in dai ka da ka bayar kuma da alƙawarin za a riƙa biyan ka sati sati ko wata wata, to baka da iko wajen ƙoƙarin cewa dole sai ka kiyaye mallakar wannan abin da ka bayar. A yanzu ya ta hannun ka, an gane ko? Abin da kawai kake biya, kuɗi kake biya na wannan abin, ba shi kake biya ba. Ba a koma gefe ka sa mai ido saboda kai ne ka bashi abin, ka hana mai shakat don ka bashi bashin mashin misali ko mota. Walakin ya juzu lahu, ya halatta gare shi, an yashtariɗa alal mushtari rahanul mubi'i indahu. Sai dai ya halatta ya aji abin a matsayin jingina a wurinsa a lokacin da aka ƙara wannan cinikin, tamkar abin jingina ne, lidamani haƙƙihi, saboda biyan haƙƙinsa, fistifa'il asqaɗi, wajen ƙoƙarin cika wannan kashe-kashen wannan bashin da zai biya. Ma'ana ya aje wannan abin da ya bayar a matsayin tamkar wani abin jingina ne wanda yake wurinsa, ya ajiye sai lokacin da ya biya wannan abin sannan a halatta mishi. Ya halatta a wannan. Amma dai in ka bashi kuma ba za ka samu ido ba, tare da kiyaye cewa dole sai ka kiyaye mulkin wannan abin. Allah ya gafarta mana. Mala ya ce wannan su ne sharuɗa. Albabu thani fi riba, babe na biyu a cikin kasuwanci wanda zai yi magana dangane da riba. Riban nan ne da ake gaya mana, kuma ake gaya mana zunubinta da matsayin haramcinta a wurin Allah tabaraka ta'ala. To shine babu na biyu da za mu shiga. Menene riba? Menene ma'anar riba? Menene hukuncin riba? Menene wato ainihin tattali na azaba da aka yi ga mai cin riba? Menene makomar ma mai cin riba? Bala ya ce wa fihi masailun. Al-mas'alatu al-ula: ta'rifur riba wa hukmuhu.
Abu na farko shine malam zai wani bayanin menene ma'anar riba. Kuma kamar yadda malam ya saba, yakan yi ta'arifi ne na ma'anar riba ko ma'anar kowane irin abu da zai karantar da mu, yana muna bayanin ma'anarsa a lugar Larabci, kuma ya muna bayani a ainihin ma'ana ta shari'a. Sai malam ya ce: ta'rifuhu ar-riba fil lugha az-ziyada. Idan aka ce riba a yaren Larabci, ana nufin ƙari. Ar-riba ana nufin az-ziyada, ƙari. Abinda duk aka ƙara sama ga abin da yake na asali ne ko abin da aka sani ne, to wannan ya zamo riba a yaren Larabci. Kamar yadda muka sha yin bayani cewa shi yaren Larabci dama ya zo kafin wannan shari'a tamu. Kafin shari'a Musulunci akwai yaren Larabci ko? Sai aka zo da shari'a Musulunci kuma aka saukar da ita a yare na Larabci. Don haka akwai asali na yadda su Larabawa suke huruci da wannan kalma kafin zakkuwar Musulunci. Suna amfani da riba, suna ba ta ma'anar dukkan abin da yake ƙari ne. Amma a yare na shari'a, a istilahi na malamai na addini, sai suka ce: wa shar'an ziyadatu ahadal badalaini almutajanisaini min ghairi an yuqabil hazihi ziyada iwadun. Shine malai ce ƙarin ɗayan masu musanya biyu. Masu musanya shine mai sayar da mai saisuwa, ko abin musanya biyu, ka bani in baka. To sai zamanto cikin abin da zan karɓa da abin da zan baka abu ɗaya ne, ba su da nisanta. To sai zamanto a samu ƙari, ta yadda kuma ƙarin nan da aka yi bai da abin da za a yi kwabarin da yi shi. An gane ko? Ba na zamanto ƙari ne ga wani abin da yake zan ba ka bani, kuma abu ɗaya ne wanda yake jinsi ɗaya ne. An gane ko? In aka ce jinsi ɗaya, ana nufin kala ɗaya ne, ƙimar su guda, girman su ɗaya, darajar su ɗaya, wataƙila ma sunan su ɗaya. To sai zama to a samu ƙari a cikin ɗai, ni zan ƙara maka, kuma abu ɗaya ne da zan karɓa a wurinka, da abin da zan baka da abin da za ka bani ɗaya ne, sai in ƙara maka, ta yadda kuma babu abin da zai kubarin ɗin wannan ƙarin da ni. To wannan ƙarin ya zamo riba a shari'a, kuma ita ce ribar da Allah ya haramta. Sai ma ce hukuncin riba. Menene hukuncin riba? Kafirci ne? Haramun ne? Makaruhi ne? Shine malam zai mana bayani. Sai malam ya ce wa hukmuhu ar-riba muharramun fi kitabillahi ta'ala. Ita riba abin haramtawa ne, Allah ya haramta. Idan aka ce Allah ya haramta abu, abin nufi wato Allah tabaraka ta'ala ya hana ka wannan abin, ta yadda in ka yi shi za a baka zunubi, za a azabtar da kai. In kuma ka bar shi, to za a baka ladar barin wannan abin da kai, tunda Allah ya ce ya haramta. An gane ko? Haka duk lokacin da aka ce abu kaza haramun ne, ka aikata shi, to lalle babu shakka za ka fuskanci azaba a wurin Allah. Akwai iqaba, akwai azaba, in dai ba ka haɗu da rahamar Allah da gafararsa ba. Wannan kuma wani abu ne wanda shi in ya so zai maka shi. Allah ya gafarta mana. To ita riba, malai ce muharramun, abin haramtawa ne, Allah ya haramta. Fi kitabillahi ta'ala, a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki, ƙala jalla sha'anuhu, wanda sha'aninsa ya girma, shine Allah ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci, sai da saisuwa, ka saye ka bani in baka. Allah ya halatta wannan. Wa harrama riba, amma kuma Allah ya haramta riba. Menene ma'anar riba? Shine ƙari a cikin abin da zan ba ko za ka bani wanda ke jinsi ɗaya ne. To Allah ya haramta riba. Wannan nassi na Alƙur'ani yana tabbatar mana haramcin riba. Allah ya hana, in ka yi kuma lalle akwai azaba ta Allah da zaka fuskanta gobe alƙiyama.
Za ka ma fuskanci azaba a nan duniya, domin Allah ya alƙawarin shafi albarka a cikin kasuwancin da aka samu riba a cikinsa. Saboda haka duk abin da mai cin riba ya tara, duk abin da mai riba ya tara cikin kasuwanci, Allah ya yi alƙawarin zai shafi albarkarsa. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Kaga yurbi ay yazidu, yana ɗaga darajar dukkan abin da yake a cikinsa akwai sadaka, amma kuma Allah zai shafe albarkar da duk an ga samu cikin riba. Ko kaga ka samu wani abin nan, wani abu mai daraja ko mai kima a cikin irin wannan kasuwanci, to ka sani lalle Allah ya tabbatar da babu albarka cikin kasuwanci. Allah ya kare mu. Saboda haka wajibin musulmi ne ya riƙa taka tsantsan cikin kasuwancinsa don kauce ma ire-iren irin wannan kasuwancin da Allah ya alƙawarin shahe ma albarka. Domin babu hasara irin ka tara duniya tun daga nan duniya a share a ɗaya ma albarka cikin dukiyarka, sannan kuma gobe alƙiyama ka fuskanci azaba. Manzo Allah ya gaya mana a cikin riba akwai babe babe na zunubi, na laifi sama ga 70 da wani abu. Manzon Allah ya ce mafi karanci kaɗan daga ciki, misalin zunubin mutumin da ya taka mahaifiyarsa, shi babe mafi karanci a cikin babin riba na ainihin wato zunubi. Ka iya lisawa zunubin mutumin da ya taka mahaifiyarsa? Baka san adadin abin da ya samu na zunubi ba, saboda lehin ya yi muni ko a hankali ko a al'ada. Allah ya gafarta mana. Sai ma ya ce Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba wa qala azza wa jalla ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya saura minar riba, daga abin da aka samu daga ainihin wato riba. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Sai ce ku bar abin da ya saura na riba, in kuntum mu'minin, in dai ku masu imani. Yanzu wa'azi ya zo muku, duk abin da ya saura na abin da ya shafi riba to ku bari, abin da ya riga ya gabata Allah ya gafarta muku. Don Allah ya ce man ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wanda duk wa'azi ya zo masa, can da bai san matsayin riba ba, bai san matsayin kasuwancin da za ka yi ƙari ciki ba, ka samu wannan laifin, sai yanzu bayani ya zo maka, ilimi ya zo maka ga abin da za a yi a samu riba, sai ka bari ka ji tsoron Allah, to Allah ba zai kama ka da laifin da ka yi can baya ba. Allah ya gafarta ma abin da ka aikata baya. Don haka ga sai Allah ya ce wadaru ma baqiya min riba. Da wannan ayoyi guda biyu mala yake gwada mana haramcin riba, haramun ne, da kuma nassin Alqur'ani. Wa tawa'ada subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya yi alƙawari, ya ƙace alƙawari na ainihin ƙacewa gawa almuta'amila bir riba bi ashaddil wa'id. Allah maɗaukakin sarki ya ƙace ƙacewa mafi tsanani dangane da wanda ke mu'amala ta riba. Duk wanda ke kasuwanci na riba, to Allah ya yi alƙawalin azaba kuma ya ƙace ƙacewa mai tsanani ga wanda ke aikata irin wannan aiki. Faƙala ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle wa'annan da ke cin dukiyar riba, masu yin riba a cikin kasuwancin su kuma su ci wannan dukiyar, to sai Allah ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Gobe alƙiyama babbar alamar da Allah zai musu, ba sa tashi sai kamar yadda wanda shaiɗanin aljani ya shafa. An gane ko? Almasru, wanda aljani ya shafa yana tashi yana faɗuwa yana mashalo. An gane ko? To haka wanda ke cin riba zai tashi gobe alƙiyama. Da kaga mutum na tashi yana faɗuwa, ko wanda ya sha ƙwaya, ko wanda jinni ya buga, ko wanda jinni ya shafa, to wannan maciyin riba ne a duniya. Ita azabar da za su fara tashi da ita gobe alƙiyama.
A lokacin da kowa ke tashi ya ruga da gudu ya je wurin hisabi, to su suna tashi ne suna faɗuwa, suna tashi ne suna faɗuwa, babu ƙarfi ga jikinsu. An gane ko? Babu kuzari ga jikinsu, ga nauyin jiki ya same su, ga ƙaton ciki, haka wasu malamai suka fassara. Don me suke tashi suna faɗuwa? Saboda za a sauko musu ƙaton ciki wanda suna tashi yana jaye su. Don me? Saboda sun cire ba da ainihin cikin cikunansu. To Allah zai girmama wannan cikunan nasu, su tashi gobe alƙiyama suna tashi suna faɗuwa kamar wanda shiɗanin aljani ya shafa. Sai Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. To yan uwa, wannan aya tana nuna mana ƙyacewa ne Ubangiji subhanahu wata'ala yi da kuma alƙawalin wata azaba ta musamman ga waɗanda suke mu'amala da riba a nan duniya. Saboda haka duk wanda ke son ya tashi cikin irin wannan hali, to ya ƙoƙari ya ci gaba da ainihin cin riba. Amma wanda ke son ya tashi lami lahiya da kuzarinsa, to ya ƙoƙarin wato guje ma dukkan abin da yake a kasuwancin da yake a cikinsa akwai riba. Sai ma da ya fassara wannan aya ya ce ai la yaqumuna min quburihim, ba su tashi daga kaburrukansu inda albasi, a lokacin da aka tashi alƙiyama. A lokacin da aka tashi alƙiyama kowa zai tashi ko? Kuma kowa zai fito daga cikin kabari. Manzon Allah ya ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsage in fito daga cikin kabari, in ji manzon Allah. Ashe kenan tunda manzon Allah ya fito daga cikin kabari, kowa ma zai fito daga cikin kabari. To kowa zai fito. Kuma Allah ya ba mu labari a wata aya ce idan an fito da cikin kabarin, kowa zai saurari kira ne, kuma inda kiran yake can za ka yi. Zaka kowa yana tashi ne ya ruga da gudu ya je inda yake jin wannan kiran. An gane ko? To su wa'annan da suke cin riba idan sun tashi daga cikin kaburrukansu, ba da ce ai la yaqumuna min quburihim inda albasi, ba sa tashi daga cikin kaburrukansu a lokacin tashin kiyama illa ka qiyamil masru'i, sai kamar tashin al-masru' wanda shedan ya kayar. An gane ko? Hala sar'ihi, lokacin da yake kokowa da shi. Kun san idan jin ya bugi mutum zai faɗi, ka gan shi kamar yana cikin farfaɗa ko? In zai ƙoƙarin ma tashi, za yana tashi na koma na faɗo. To in ba gane ba, kamar wanda ya kamar a cikin mashalo, wanda ya sha kayan maye, to haka zai tashi. Wa zalika, mala ya ce dalilin da yasa za su tashi cikin wannan halin, litadakhum butunihim, saboda katon ciki da za a sanya musu. Cikin su Allah zai busa shi ya kumburar da shi. Bi sababi akalihim riba fi dunya, saboda cin ribar suke yi a nan duniya. Ita azabar da Allah zai fara musu ita. Kuma wannan ba an ƙare ba ne, za a je a yi hisabi kuma a ƙarshe kuma Allah ya banka su cikin wuta, Allah ya kare. Wa'addahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko manzon Allah ya lisafa zunubin riba min al-kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan zunubai wa'inda Allah bai gafarta ma wanda ke yin su sai in ya tuba. Shine ma'anar kaba'ir. An gane ko? Manya-manyan zunubai da Allah ya alƙawalin azabtar da duk wanda ke yin su. Kuma babu abin da ke sawar ba su haɗu da wannan azaba ba sai in sun tuba gabanin su mutu. Mala ya ce wa la'ana kullal muta'amilina bir riba. Allah ya la'anci, ya yi tsinuwa ga dukkan waɗanda suke mu'amala da riba. ‘Yan uwa, bayan waccan azaba da mai cin riba zai tashi cikinta, to kuma a ƙarshe mala ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi la'anta, ya ɗebe albarka, ya yi tsinuwa ga dukkan wanda yake mu'amala da riba saboda bala'inta. Ala ayi halin kanu, akan kowane hali, da mai cin ribat, da mai shaidu, da mai rubutu, da mai kaza, da mai kaza, haka manzon Allah ya lisaho. Shine ma ya ce ala ayi halin kanu, akan kowane hali mai cin riba ya kasance. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu qala, ya ce manzon Allah ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akilar riba. Manzon Allah ya la'anci mai cin riba. Ina ma'anar la'anta? Manzon Allah ya nisantar da mai cin riba daga samun rahamar Allah da gafarar Allah da tausayin Allah da jinƙaye na Allah, jinƙayen da Allah ya yi alƙawali ga muminai da mutanen kirki. To shi ba zai samu wannan jinƙan ba, ba zai samu rahamar ba, ba zai samu gafarar ba. Shine ma'anar la'antar da manzon Allah masa. Allah ya kare mu. Manzon Allah ya la'anci dukkan wanda suke mu'amala da riba. Yace la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Manzon Allah ya la'anci mai cin riba wa mukilahu, akilar riba wa mukilahu, haka nan ma da wanda ke ba da cin ribar, wa katibahu, da wanda ke rubutu akan riba, ba da aiki illa a kawo ya rubuta, ya shaida, ya ba su wasa hannu, shine aikin sa. An tambaye shi cewa ne ba ni ka ci ba ko to kana ciki, ko da ba kai ka ci ba, tun da kai shaida, kai rubutu a kai, kana cikin la'antar manzon Allah. Wa shahidaihi, kai ba ma mai rubutu ba, wanda za a kawa shaida yayi shaida akan wani kasuwanci wanda a cikinsa akwai riba, bai yi ƙoƙarin barrantar da kansa na cewa in dai wannan kasuwanci ne kan ba da ciki kuma ban shaida. An gane ko? In ba haka yi ba, aka taho aka kira shi yayi shaida akan wannan, to annabi ya ce ya shigo cikin la'antar. Allah ya kare mu. Wa qala, kuma annabi ya ce hum sawa'un, su wa'annan ababen mutanen da aka ambato maka daidai suke wajen zunubi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Zunubin su ɗaya, matsayin su ɗaya a wurin Allah. Azabar da kowanne daga cikin su ya fuskanta, haka shi ɗayan zai fuskanta. Ba a ce a wannan ai shi bakin aikin da ya rubutu, ƙarshe ma an bar shi da wahalar rubutu ko wataƙila ma bai ci komai ba, amma ya rubutu. To annabi ce shi ma za a mai zunubi, za a mai azaba irin ta wanda ya ci. Wannan shaida kawai yayi, da shi ma za a yi mai azaba irin ta wanda ya ci ma abin. Saboda haka ba a shaida, ba a wakilta ka akan riba, ba ka shaida akan riba, ba ka rubuta harkar riba, kai ba ka mayin kusa ga kasuwancin da cikinsa akwai riba. Laifi ne wanda kowa ya kamata ya guje masa. Kar ka yadda a samu wata alaƙa a gare ka akan wannan kasuwanci, domin duk abin da Allah ya la'anci mai yinsa, manzon Allah ya la'anci mai yinsa, to bai kamata mutumin kirki ya tsaya cikin irin wannan ɓarbiya ba. Allah ya kare mu. To anan sai mala ya ce wa qad ijtama'at al umma ala tahrimi. Dukkanin al'umma, idan mala ya ce ijtama'at al umma, yana nufin dukkanin malamai da suke da faɗa a ji a cikin sha'anin ilimi na mutanen farko na yanzu sun yi haɗu akan haramcin wannan al'amari. Tunda Allah ya haramta, to su ma sun haramta bisa ga haramcin Allah da manzansa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon guje ma dukkanin wani kasuwanci wanda adda irin wannan sifa ta ainihin riba a cikinta. Muna kuma roƙon Allah ya gyara mana halayen 'yan kasuwanmu, ya ba su ikon guje ma dukkanin wani kasuwanci wanda adda irin wannan sifa ta ainihin cin riba, saboda guje ma wannan azaba ta Allah. Domin babu alkhairi cikin duk abin da mutum zai samu na duniya ya zo a wurin Allah ya fuskanci azaba. Abin da duka samu irin wannan da irin wannan al'amari, to al'amarin babu riba cikinsa kuma babu alkhairi cikinsa.
Ka samu jin daɗi nan duniya, ka hore nan duniya, gobe alƙiyama ko ka fuskanci azabar Allah, to lalle babu shakka babu alkhairi cikin wannan. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya gafarta matattunmu. Allah ya shiryar da matasanmu da yaranmu da 'ya'yanmu da tsohinmu da dukkanin al'ummar musulmi. Allah ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan gaskiya, ya kuma ba mu ikon bin gaskiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya amintar da mu a cikin wannan ƙasa tamu. Fitintunun da suke faruwa na tashin hankali na garuruwa daban-daban da Allah ya jarraba da wannan musibar tashin hankali, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kama sauƙi.